Shikenan ya je ya shirya a wani lokaci da dabbobinsa, kayan guzurinsa da masu yi masa hidima, zai tafi ziyara ɗakin Allah. Saboda Laraba a da ko da maguzawansu suna kai ziyara ɗakin Ka'aba su girmama ɗakin, sai dai shi zai su yi bautar gunki a wajen. Sai barada da manzon Allah ke turawa su kai farmaki waɗansu wurare inda ake ganin yana buƙatan kai farmaki domin isar da da'awa ta musulunci, sai suka ci karo da shi, sai suka damƙo shi, suka taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi, manzon Allah ya gan shi, sai ya ce a je a ɗaure shi a masallaci. Sai aka zo masallaci, aka samu wata gwafa ko dirka daga cikin filas na masallaci, aka ɗaure shi a jiki. Kaga fa yana kafiri a lokacin. Manzon Allah ya sa aka dafa abinci daga gidansa aka kawo mashi. Bayan ya ci hankalinsa ya kwanta ya nutsu, sai manzon Allah zo same shi, ya ce Sumama ibn Usal, kai ne na tura dan aike ka kashe ko lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, bayan ka shiga musulunci kai kaza, kai kaza, to yanzu me kake tsammanin za mu yi maka? Yace to ai lallan abin da ka faɗa na yi na yi, idan har ka ga dama zaka iya kashe ni domin ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi dan na yi kisa. Idan ko ka ga dama zaka iya min afuwa da rangwame, wannan ko ba farau ba ne a wajenka, ka saba da afuwa da rangwame. Sai manzo Allah ya yi murmushi, bai ce da shi komai ba, ya ƙyale shi har kwana 3 yana cikin masallaci. Kullum daga gidan annabi za a kawo masa abinci, kuma kullum annabi baya ƙara masa tambaya akan tambayar da ya farko, shi kuma baya ƙara wata amsa akan ansar farko da ya bayar. A rana ta ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku atliqu sarahahu, ku sake shi ya tafi sa. Aka kunce shi. Hikimar manzo Allah daure shi a masallaci ya ga yadda musulmai suke rayuwarsu, ya ga shin musuluncin a ɓoye ne, wani dabo ne, wani secret society ne. Gashi dai ka zo ka gani da idanka, ƙarshen makura kenan masallaci, ko ba haka ba? Ya ga mu'amala tsakanin annabi a matsayinsa na shugaba da talakawa yaya take, ya ga a garinsu a maguzancinsu haka suke yi, ya ga tsarin mulkin. Dan a masallacin a lokacin ana ake hukunci ga wanda suka yi laifi, ana ake tattauna abin da za a tafi jihadi, ana ake tura waɗanda za a tura don su je su yaɗa bako idan ya zo a nan za a yi masa masauki. Lokacin masallacin risala ce gare shi kamila, cikakken saƙo wato ainihin masallaci yake isarwa na addinin musulunci. Saboda haka hikimar ya ga komai da komai, abubuwan da ya gani suka ɗaure masa kai, bayanan da manzon Allah ya masa, sai yanzu wannan mutumin da na kashewa yan aike, shi kuma yake yi girki daga gidansa a kawo, kuma shine shugaban al'umma din, idan ya ce a cinye ni za a cinye ni, kuma yana ganin irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta shi, ba abin da zai ce su yi ba za su yi ba. Annabi ce ku sake shi ya tafi su. Da aka sake shi har ya tafi bayan gari, ya ce amma in na tafi garin mu haka ina yi hasara, ina a duniya. Sai kawai ya je ya wanka ya dawo ya zo furta kalmar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mahallu shi gashi an daure shi a cikin masallaci amma kuma yana kafiri. To sai ku ba zai shiga ba, sai ku ce mai al'ada ba za ta, sai ku ce mai biki ba za ta. Ina malaman da wannan suka kafa hujja, suka ce waye faki shi kan mai janaba ai ba najasa ba ne ba, ita kan mai jinin ai ita kanta ba najasa bace, ita karan kanta a matsayinta na mummuna. Eh, a hukunci na wajabcin wanka a kanta, a kan shi, shi mai janaba da kanta mai al'ada ko mai biki, amma ita najasa ce. Abu Hurairah ya ga manzon Allah a cikin wani titi cikin titunan Madina, an go manzon Allah daga nesa, shi Abu Hurairah da janaba a jikinsa sai ya buya har sai da ya je wanka sai ya dawo, sai ya zo ya samu manzon Allah. Manzon Allah ya ce da zuba na hange ka ba, sai kuma na ga na rasa inda kai a lokacin da janaba a jikina ya manzon Allah, da haka na je na yi wanka da ina kyamar in zo wurinka da janaba. Sai manzon Allah ce subhanallah, in mu'mina la yanjus. Yace ai mu'mini ba najisa ba ne, kana da janaba wannan daban, amma kai din ai ba najisa ba ne ba. Ina fata an fahimta. Saboda kaga dai idan kaga wani ya ba da fatawa ya ce kaza, kai idan baka sani ba bai kamata kai masa inkari ba. Illa iyaka cikin waɗannan zantuka idan ka ɗauki ba za ta shiga ba mutlaqan, to kaga bai kamata kai wa sauran kai rigima da sauran ba. Idan ka ɗauki za ta shiga ta wuce amma ba ta zauna ba, bai kamata kai wa sauran inkari ba. In ka ɗauki wancan kuma shi ma bai kamata kai wa sauran inkari ba. Ita mas'ala ta fiqihu idan an yi saɓani, abin da ake so a tsakaninka da Allah ka nemi wanne yafi sauƙi ba. Kuskure ne waɗansu suke idan an yi saɓani kan wata matsala sai su a musu zantukan, sai su ji wacce fi sauƙi, wacce fi kusa da dalili, wacce ta fi dab da aya ta Alƙur'ani da zahirin hadisi na manzon Allah, to ita ake bi, ba wacce ta fi sauƙi ba. Dan ka abin mai sauƙi dalilinta mai rauni, amma ga ta ba ta da sauƙi dalilinta mai ƙarfi. To ƙarfin dalilin shine sauƙin, rashin ƙarfin dalilin da rauninsa shine kuma rashin sauƙin a cikin mas'ala.
Dan baka da tabbas din annabi ya ce kenan. Dan haka idan an yi saɓani, sai mutum ya zaɓi matsalar da yake ganin ta fi kusa da dalili sai ya, amma wannan ba shi ke nufin ya yi inkari da kakkausan harshe ga wanda ya saba masa ba kan wannan fahimta tashi. Wannan ita ce ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Ubangiji ta'ala ce: ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban. Haka kada ku kusanci wuraren sallah alhalin kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai fa in ketarewa za ku yi ku wuce, hanya ce ta biyo da ku za ku bi ku wuce, hatta tasilu, har sai kun yi wanka. Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya. Inna niyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai yi wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma wankan haila, wajen biki niyyar wankan biki, shine bambancin, amma siffar iri ɗaya ce. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son ya yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi, ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi, ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan, sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa, in namiji ne, in mace ne haka zai yi. Bayan ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan ta. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba ɗaya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai za ka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannunka na dama, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, ka yi wanki ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka so uku kenan. Wannan fa ina maka yadda yake sunna kenan. Domin kila ka ce ai ni ɗebowa nake cikin hannu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka, tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina akan ka, komin yawan gashi ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba ta aka sai ruwan ya ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa. To daga nan gurin sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu, in ma da wani kofi ne kake amfani, ka zuba a jikinka, ka game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko sai ka cuɗa wannan ba wajibi ba ne ba. In ka cuɗa yayi, in ba ka cuɗa ba yayi. Abin domin idan aka ce ko ina ya taɓa, wa tabbas din ya taɓa ko ina a gadon bayansa da ya zo wankan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka cuɗa ba kenan. To shi yasa waɗanda suka ɗauki addalku a matsayin wajibi, kaga har so suke sai su samu wani towel haka, samu towel sai a sa a riƙa kici kici ana ta ba gayar ba. Allah bai ɗora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama. Ka zuba ruwa kawai aka ce. Dan hadisin manzo Allah ta summa afadal ma'a ala jasadihi, sai ya malala ruwa a jikinsa, ba wai ya cuɗa ba, ya malala, shine afada yufidu ifada, ma'ana ya malala ruwa a jikinsa. Idan ruwa ya game ko ina a jikinka, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalarka kenan. Shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka dai zaki. Karki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shigar cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya yi mai, sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa haka cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya diddirza ko ina a gindin gashinsa, don kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan ƙofar gashi tana budewa. To lokacin da ka tsoma kanka din, ka tsoma hannayenka, ka diddirza haka, kowace ƙofar gashi sai ta rufe. Don idan baka yi haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai din, To sai ya kasance kila ya shiga cikin kai dan kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzaɓi ko wani abu makamancin haka. Shine amfanin ka tattoshe ko ina da sauransu. Ina fata an fahimta. To idan ka wannan, kayi cikakken wankan ka riga ka kammala, ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, sai kenan ka karasa alwalarka, shikenan. Kar ka manta alwala. Alwala ɗin nan cikakkiyar alwala tare da shaƙa ruwa tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama zaka iya sifatul ijza a wajen wanka, wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wancan ba. Shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya, sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gabanka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka fada ciki, ko swimming pool kai tsallaka fada ciki, ko ka buɗe ta zubo maka ko ina ya jike a jikinka ka kashe. To shi kenan sai ka ɗebi ruwa, sai ka kurkure bakinka, sai ka shaƙa a hanci, sai ka fatar, ka gama wanka kenan. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wankan. To kuma in ka fito za ka yi sallah da shi, ba sai ka yi alwala ba, saboda alwala ƙaramin kari ne. Alwala ƙaramin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shine ƙaramin kari ya talasha fil hadith al akbar. Ƙaramin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, ƙaramin ya tafi. Kawar da ƙaramin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har ƙaramin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin Sahihi Muslim. Ko da magana, hadisi ya nuna haka cikin Sahihi Muslim. Saboda haka a nan gurin kaga cikin addinin Musulunci akwai saukin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila ne, duk dai siffar ba ta canjawa, niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai kamalar wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai zai yi wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan kawai ya buɗe ruwa ya shiga, shikenan ko ina jika, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaƙa ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, ke wajibi ne a cikin wanka ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki don haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaƙa ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaƙa ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Shaidar cewa waje ne su ba ciki ba ne, shi yasa kake ganin gashi a cikin su. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki ba ne, duk yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakinsa ya riƙe bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furzar, azumin sai na nan ko baya nan? Ashe baki waje ne ba ciki ba ne, inda ciki ne da ya kare. To duk abin da yake waje sai ka game shi da ruwa wajen wankan janaba. Ashe wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a katuwa a cikin wankan sa kenan. Haka wanda ya alwala bai kurkure baki ba, bai shaƙa ruwa ba, ya bar katuwar lam'a wato kenan a cikin fuskarsa. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda. Amma idan kun kasance marasa lafiya, marda ala wazni fa'ala jam'i ne na almarid. Wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi ya je yayi bayan gida, aw lamastumun nisaa, a wata qira'ar aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, kuka sadu da matanku, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa na wanka ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufaci ƙasa wadda take tayyiban mai tsarki, sai ku yi amfani da ita wajen taimama. Wato kaga a nan gurin mutumin da yake mara lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ga ruwan ba zai iya amfani da shi ba. Aw ala safarin, matafiyi ya rasa ruwa, ko kuma ruwan da yake da shi in yayi alwala ko wanka da shi zai rasa na sha. An gane ko? Kaga a nan ba zai alwala ko wanka ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum nisa, duk cikin waɗannan falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. To me ake nufi da rashin samun ruwa? Ni ne na tashi zan yi alwala a nan gurin, lokacin sallah yayi, na buɗe famfon nan babu ruwa, zan yi taimama don in zo in bi sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne in neman ruwa?
Kai tsaye zan yi taimama in shiga sallata. Ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1, zan yi taimama. A nan inda zan yi sallar nan ne na nemi ruwan na rasa. Magana ta riga ta kare, ba sai na tafi kuma neman ruwa wani gari, wani ƙauye, wani menene, kamar yadda ɗansu malamai suka ce a mil 5 shida, a'a, har sai ya zanto cewa baqi min alwaqti daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza kafin ka yi taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama. Ana yin sallah manzo Allah ya ga wani mutum a gefe guda, ya ce kai me yasa baka yi sallah da mu ba, kai ba musulmi ba ne? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Ce me yasa baka yi sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni bani da ruwa. Yace to kuma kake yin taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo. Manzo Allah kawai kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga, ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wannan shine hadisin su. Don haka in sun faɗa kar a yi musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce. An gane ko? Saboda haka fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman suka ce sa'idu ƙasa da duk abin da ke kan ƙasa, don haka dutse ya shiga ciki, yashi ya shiga ciki, ita ƙasar ta shiga ciki, sannan wato bishiyoyi da itace na kan ƙasa duk sun shiga ciki, don sunansu as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba ƙasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, haka suka ce, in dai a cikin ƙasa ɗin ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace a kan ƙasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin ƙasa, suka ce sai ka taba ta sai ka taimama, dan shine as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'idu shine wajhul ardi, abin da yake ƙasa ɗin kanta, ba abin da ya fito cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne as-sa'idu. Ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya yin taimama akan bishiya, akan ciyawa. Lalle sai mutum ya samu ƙasa, shine fatayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauƙi, mutum zai bugi ƙasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba ɗaya, ko ina a jikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafe, shikenan ya kammala taimama. Wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, don hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa, ya zan yi in yi sallah haka? Yace ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai Ammar ya ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu, ba ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzan Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzan Allah ce haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba. Yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa ɗin da hannayenka, ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugun ƙasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma a yi bugun ƙasa sau biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi. Da ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil kaffayn wa darbatun kay lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al mirfaqayn, hadisi ne da'ifi. Da hadisin Abu Dawud wanda shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne, ba a karɓan hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi fuska da hannu zuwa wuyan hannu, shikenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimama kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba kasa haka, yi haka da hannunsa, yana wani haka a hankali a hankali, yana wani haka da hannu, wa har burgewa ake. Wallahi tallahi biɗa ce, ma anzalallahu bi amsa. Wai hannayen kansa rabu da juna, ana ta yin a haka a hankali a hankali, Sannan a sake yin wani haka, wai kasu abin nan da sauransu. Wallahi baya da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim ya ce baya da asali cikin addini. Duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi ba. Fatayammamu dan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen lamastumun nisa, me ake nufi da allamsu a nan gurin? Waɗansu malaman suka ce shafar mace, taɓa mace. Ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala, to shikenan sai kai taimama. Waɗansu malamai suka ce aw lamastumun nisa, abin da ake nufi shine saduwa da mace. Ko shakka babu, da allamsu da almasu a cikin Alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aw lamastumun nisaa ai jama'atumun nisaa falam tajidu ma'an. Kamar da Allah la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna. Haka ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhun wa sarrihuhunna sarahan jamila. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa a cikin al'amuransa, sannan kuma ghafuran, mai gafara a cikin dukkan lamuransa. Ya Ubangiji kai mana afuwa, ya Ubangiji kai mana gafara.